Chief Imam na police domin a gaisa da shi a wajen wannan karatu namu, kuma muna masa fatan alheri. Chief Imam, bismillah.
Eh, a ba haka ai haka.
Dan wani ya roƙe mu ya je yake cewa da Allah a roƙa masa, yana so ya shiga aikin police. To kaga in sha'a aka ji ya ma shiga kana ji. To da haka ka aiko takardun ka kai wanda kace a roƙa maka da Allah kana son ka shiga aikin police. Saboda haka yanzu sai ka aiko takardun ka ka kai shugaba, ka ma shiga. Insha Allah ta'ala. In ka cika sharaɗin da ake buƙata ko? Bismillah.
الحمد لله رب العالمين القائل: إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من قوله: وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Babban malaminmu Fadilatu Sheikh Muhammad Aminu Daurawa da manya-manyan malamanmu da suke high table da manya-manyan ɗalibanmu kuma malamanmu insha Allah da suke high table da sauran musulmi, ina muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ziyara ce da muka kawo malam ƙarƙashin faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da wani ya zo ya gaya mishi cewa, "Ya Rasulallah, ina ƙaunar wani." Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, "Ka gaya mishi, ka je ka gaya mishi." Galibi muna zuwa jin tafsirin malam duk shekara ciki da wajen masallaci, amma ƙarƙashin wannan hadisin sai muka ga ya kamata mu kawo malam ziyara ta musamman da kuma yaba mishi da addu'a na alkhairi da fatan alkhairi bisa gudunmawa da yake ba wa al'umma musulmi a duniya gaba ɗaya. Idan muka lura, daga cikin masallaci zuwa wajen masallaci, kashi 45 zuwa 50 samari. Kenan akwai alaƙa tsakanin wa'azin malami da aikin ɗan sanda, domin aikin ɗan sanda aiki ne na al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Shi sai dai ya kai kotu ta ladabta. Shi kuma malami shi ne ke sama wiƙaya, a nan ake samun waraka ga samari kar su afka irin ɓarnar da in sun afka ɗan sanda zai kama su. Bisa wannan sai muka yi la'akari da irin gudunmawa da malam yake bayarwa, ba shi kaɗai ba da sauran malumanmu, cewa duk lokacin da Ramadan ya kama, har kusan wata 2, 3 bayan Ramadan, aka samu reduction of crime, akan samu saisaituwa na tarbiyya da kuma rashin fadawa ayyukan daban masu a fada. To bisa wannan muka so, ba lokaci bane aka bani na in yi jawabi, lokaci ne dai mun kawo malam ziyara kuma sanin shugabanmu yake wa malam addu'a ta alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Gudunmawa da yake ba wa duniya da ta wuce Najeriya, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa daga cikin mizanin ayyukan malam na alkhairi. Dan sanda yana buƙatar addu'a, domin in kai addu'a ɗan sanda ya lalace, to in ya lalace ban san wa zai fi shan wahalar lalacewa ba tsakanin da wanda nake roƙo dan Allah a samu addu'a. Idan muka lalace a aikace, kaga an muna son mu yi kyakkyawan ƙarshe. To in ku taimaka mana mun yi kyakkyawan ƙarshe ba, ai Allah Ubangiji ya kare. Ba zan tsawaita ba, da wannan yan kalmomi nake so na miƙa godiyanmu ga malam da kasancewar shi a wannan jiha ta mai albarka, yana ba da gwaggwarar gudunmawa wajen sesita al'amuranmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Khairul kalami ma qalla wa dhalla, fa inna kathratal kalami ba'du ba'd. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.